الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan safiya ta Alhamis 4 ga watan Sha'aban, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da 18 ga watan uku na miladiya 2021, cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wadda Allah ya girmama manzo Allah da ita ne littafin Alkur'ani. Muna cikin wannan sura ta Suratul Ma'ida, inda za mu tashi akan aya ta 93. Shi Alkur'ani shine jiya, shine yau, shine gobe. Kowace aya tana da zahirinta, tana da baɗininta, tana da baɗinin baɗininta. Shi Alkur'ani yana magana da wanda suka wuce, suna magana da mu wanda muke yanzu, kuma yana magana da waɗanda za su zo nan gaba. Alkur'ani ne zai je ma filin kiyama ya tattauna da kai, ya gaya ma ga abin da za a yi. Alkur'ani ne zai shiga cikin aljanna ke gaya ma ga yadda take. Alkur'ani ne zai baka labarin wuta. To wannan aya da Shek Malam Isa ya ja, magana take dangane da mu'ujiza ɗin, ita kanta ainihin mu'ujiza ɗin. Wato ɗan adam wani irin halitta ne wanda yana da gasa. Ɗan adam bai cika sallamawa ba. So da yawa abin da yake cutar da al'ummarmu a yanzu, za mu dinga karanta labarin a Alƙur'ani kaman abu ya wuce, amma wallahi bai wuce ba, abu yana nan saboda da mu ake. Alƙur'anin na al'umman manzan Allah ne. Mu'ujiza sunan abin. Kowane annabi manzo idan Allah ya aiko shi yakan ba shi wani abu da ake kiransa gagarau. Saboda Allah tabaraka wa ta'ala cikin zaɓar annabawa manzanni akwai sharaɗinsu na fiɗana, azanci da dabara da wayo. Idan sun zo da wani abu wanda wani yana ganin shi yayi ba zai bi ba, shi ma yana da irin wannan. Ko kuma mutane sun shahara akan abu, don Allah zai turo annabi, sai ya turo annabi manzo da rigar irin wannan abu, shi ya kira mu'jiza.
Annabi alaihi salatu wassalam ya zo lokacin fasaha cikin fasihai Larabawa kenan. Sai ya zo da abin da zai kure su ya gagare su, sai aka ba shi wannan Alƙur'ani. To shine mu'jizar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda muka faɗa, ɗan adam yana da gasa, kuma ko yanzu za mu gani a cikin al'amuranmu akwai waɗanda suke farar abu dan Allah tsakaninsu da Allah, amma akwai waɗanda suke farar abu saboda sun ga wane yayi, ai mu ma hasada ta kama, in dai kaza ne wallahi sai mun kirkira, mu ba za a yi ba mu ba, an isa ka mana kaza, ai komai mun iya. Kullum nasiha mu dama abu da muke haska mutane, an yi irin wannan da yawa, an yi irin wannan da yawa ba kai labari ba. Duk abin da za ka yi ka fare shi dan Allah. Musailamatul Kazzab wannan aya take magana cewa shi ma ya ce annabi ne, shi ma ya ce manzo ne, shi ma ya ce ne masa wahayi, shi ma ya ce yana da karamomi, mu'jizozi, duk Allah ya karyata shi. Shine abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana. Kuma kafin mu ci gaba dai har yanzu dangane da duba da wannan magana ta masu gasa da ƙin sallamawa gaskiya, ƙin sallamawa lamarin Allah. Musailama ɗin nan a cikin ƙaryar da ya kuma ya samu mabiya duk da haka, don kada kai tsammanin wai don kana kan gaskiya wanda ya zo yana gasa da kai a ƙarya cewa ba zai samu jama'a ba ko ba zai samu mabiya ba. In te wani daren kuran ma shi maƙaryacin sai fi ka mabiya. In te wani daren kuran sai maƙaryacin ya fi ka dukiya, ya fi ka baki, ya fi ka wato abubuwa wanda za su ja hankalin mutane. Amma in har dai akan gaskiya kake, ka yi haƙuri, komai daren daɗewa ita gaskiya ita ce take ɗorewa, take wanzuwa, ƙarya ce take ɓalɓalcewa, take lalacewa. Haka Allah ya faɗa, qul ja al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Ko wani gurin ka ji Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'an wa amma ma yanfa'un nasa fa yamkusu fil ard. Kumfa a banza take tafiya, amma abin da zai amfani mutane shine yake dawwama har abada. To Allah ya dawwamar da lamarinmu. Shi wanda ya riƙe gaskiya kada ya gaggawa. Tun mutumin da ya riƙe gaskiya, gaggawa ba tasa bace. Domin ita gaskiya ba ta da buƙatar gaggawa. Wani lokaci ma tattake ta za a dinga yi, a tattake ta, a binne ta, amma tunda alhaƙu ce tana nan za ta dinga bayyana. Ɗan Banu Kinana ne shi Musailama, yana da mabiya wajen kace sahabban ƙarya, sai da ya tara mabiya sun kai wajen mutane 400 suna sai kayi hauka tafi mun yadda. Kai bari ma mutanen Banu Kinana abin da suke cewa, wasu daga cikinsu suka ce sun yadda Musailama ƙarya yake, sun tabbatar Musailama ƙarya yake, amma tun da ɗan uwansu ne su bi maƙaryacin cikin Bani Kinana ya fi musu mai gaskiya cikin Bani Mudar, shine manzon Allah. Kaga wannan ai kuma ta'assubancin ai ya ɓaci. To har yanzu ba akwai irin waɗannan abubuwa, kaga tsammanin babu. Billahi azim, a yau ba a gobe ba a cikin al'ummar mu akwai irin wannan. Akwai al'ummar da sun san nasu ƙarya yake, sun san nasu macuci ne, maƙaryaci ne, ɗan damfara ne, amma saboda ɗansu ne ko nasu ne sai ce a yi a haka dai, ai a yi a haka kawai. To al'ummar da ta haka za ta ci gaba. Kafin mutane su irin wannan an yi a zamanin Sayyidina Rasulullahi. Wallahi akan a haka ƴan uwan Musailama suke cewa su sun yadda Musailama ƙarya yake, amma da su ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama mai gaskiya, tunda ba jinin su ba ne, gara su bi dan uwansu. Kuma ya samu biyan yanzu ina yake? Babu. Wata baka manafi'ul khalaiki tartaki, abubuwan da za su dinga amfanar halitta su za su wanzu, suke ta ɗagawa. To Allah ya wanzar da lamarin gaskiya a duk inda take. Allah ya ba mu ikon sallamawa gaskiya. Idan Allah ya azurta ka da sallamawa gaskiya ko daga waye, wallahi ka huta. Domin amma idan ka gamu da matsalar ƙarya kake bi, lamarinka na ƙarya ne, to ka hallaka. Allah ya kare mu. Waɗannan ayoyi ko wannan aya da za mu tattauna a kanta, a kan haka take magana. Kuma abin Haka yake. Sai Allah ya kawo Alƙur'ani, tun da gasa ake so a yi, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya tahaddi ga ba ma Musailama ba, ga duk ma wani balarabe mai jin kansa. Abinda Allah ya tahaddi, ya tahaddi da ayoyi da yawa. Wani gurin zaka ji Allah yana cewa wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithli wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Idan kuna shakka akan abin da muka saukar wa wannan bawa namu, manzon Allah kenan, Abdullahi abdina kenan, to ku zo da sura irin Alqur'ani. Sannan idan kun zo da sura irin Alqur'ani, ku kirawo wanda suka san larabci da makwantar larabci, wanda suka san waƙa da makwantar waƙa da kala-kalan waƙa, ku kirawo kuma ku irin Alƙur'anin. Suka yi tsit, Allah ya ƙurata su. Allah ya ce to idan ba ku yi ba a yanzu, to har abada ba za ku iya yi ba. Wani gurin zaka ji Allah yana cewa qul la irijtamatil insu wal jinn ala an yatu bi misli hadha alquran la yatuna bi misli walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Ka gaya musu ya Rasulullah, wallahi da mutanen duniya kaf daga na farko zuwa na ƙarshe za su haɗu, da aljanun duniya kaf daga na farko zuwa na ƙarshe za su haɗu, su zo da irin Alƙur'ani aya ɗaya ko sura ɗaya, wallahi ba za su iya zuwa da irin Alƙur'ani ba. Kuma ko da sashin zai taimaki sashi. Wannan ita ce mu'jiza ta Alƙur'ani. Wani gurin zaka je na afala tadabbaruna alquran walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Shin ba sa tadabburi a cikin Alƙur'ani ne? Da Alƙur'ani ba daga Allah yake ba, da sun samu tufka da warwara da yawa. Babu tufka da warwara a cikin Alƙur'ani. To wannan shine mu'jizar manzan Allah, wadda alaƙar musulmi kada ya bar Alƙur'ani, domin shine manual ɗin al'umman manzan Allah, shi Alƙur'ani. Daga shi sai hadisan manzan Allah, duka dai na annabin ne, da Alƙur'anin da hadisin duk na manzan Allah ne. Su ne rayuwar ɗan adam take ciki. Allah ya ba mu ikon sallamawa dan alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Shine abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa dangane da waɗanda suke ja'in ja akan lamarin manzo Allah. Allah ya ce wa man azlamu, ai babu wani azzalimi, duk wani azzalimi, duk zaluncin azzalimi bai kai mimman iftara ala Allah kadiban, wanda ya kirkiri ƙarya ya ce Allah ne ya faɗa ba. Duk wani azzalimi bai kai wanda ya kirkiri ƙarya ya kirkirar wa Allah ƙarya ba. Musailama kenan da ire-irensa. Kuma har yanzu idan mutum ya fake da sunan Allah yake bi, manzan Allah yake bi, ya fake da Alƙur'ani, ko ya fake da hadisi, ko ya fake da sunna, ko ya fake da sunan lamarin manzan Allah, ko da wani abu na ibada da siffa wata salaha don ya cuci mutane, damfare su, ya ƙarya, to azzalimi ne na ƙarshe. An fara daga na farko da na tsakiya har na ƙarshe. Yace babu wani azzalimi fiye da wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya danganta wa Allah. Shine bid'a'in nubuwati, da da'awar annabta ɗin nan, ka Musailamatul Kazzab, inji mufassir, kamar Musailamatul Kazzab, Musailama maƙaryaci, wanda da yawa in aka ce manzo Allah ya mu'jiza kamar tofa ruwa ko tofa yawu a cikin rijiya mai zartsi, ruwan ya zama ruwan daɗi, shi ma sai ya ce zai yi. Da ya tofa yawun sai ruwan ya kafe. Allah ya dinga kunyata shi, ya muzanta shi. To ire-irensu suna nan da yawa, Allah ya kare mu. A yanzu manzo Allah jikinsa baya duniya, amma akwai da yawa, akwai masu ƙaryan malinta, akwai masu ƙaryan malinta, akwai masu ƙaryar sharabtaka, akwai masu ƙaryar shehanta. Kullum abin da ake so dan adam yi al'amarinsa dan Allah. Allah ya tsarkake zuciyoyinmu alfarmar sayyidul wujudi. Au qala, ko kuma ya ce ma uhiya ilayya, ni ma ane mun wahayi. Ai Musailama ya faɗi wannan, ba ya faɗi irin su wal khabizati kubuza ba, ba ya karanta irin su inna dina kal jawahir ba, ba ya kirkiri alfilu malfilu ba Musailama, amma a ƙarshe duk Allah ya muzanta shi. Shine au qala, ko ya ce uhiya ilayya, ni ma an mun wahayi, amma fa walam yuha ilayhi shay'un, ba a yi masa wahayin komai ba, ba abin da aka yi masa wahayi, kirkira ya gasa ce saboda mu ma mun iya. Kai me mu ma mun iya, ka kiyaye wannan. Allah ya kare mu. Eh, tana nan da yawa, kuma ciwon hasada ne fa.
San ita hasada cuta ce, alaga ta malam, cuta ce, tana da alamomi. Yadda ka san likita, mutum yana ciwon hauka, likita mahaukata da ya gane zai gane akwai hauka. To haka wanda ya san sharrin hasada ga mahasadi, maganganunsa zaka ji na hasada ne. Mahasadin da ya cika hasada, maganganun zaka ji hasada ce kawai. Ko wasiƙa zai rubuta hasada ce. Na ba ku labarin wani bawan Allah, aka sa shi a gaba, da yake Allah ya haska masa kashafi, in an rubuta wasiƙa an yi wa sai duba takarda ya ce wannan ta wane ce, mahasadi ne, hasada ce ta sa ya rubuta ta. Wannan kuma shi neman yin nasiha yake yi. To hasada haka take, alga wata malam, tana da ma'anoni da yawa, kuma ana karantar da ku ma'anoninta. Ko ma'anoninta, wai wani ya sayo mota, sai wani zo ke cewa kai, amma ku mota na ai irin ta wane ya hau ya haɗari. To yanzu me kawo wannan? Me kawo wannan labari? Hasada, hasada. Ina wani bawan Allah yana kiwon saniyar sa ƙofar gida, ba ta da lafiya, yana ta hura mata wuta. Ran nan dai kawai sai kwance saniyar sai ya gadi shi, ya ce gade ta gida. Sai wani mutum ya wuce, ina saniya? Yake saniya ta ai abin da kake so, ita ta mutu. Yace a so kake ta mutu? Yace ta warke, tana nan da yawa. A kafa abu wani zo ba Garba da lijima ce sai kafa, ko kuma da kaji an ba wani ya samu wani abu, kai ta bakin ciki, kana ta kawo kushe da hasad. Dama ai hasara ita ke kawo kushe. To duk irin waɗannan mutum ba zai zama cikakken mumini ba wallahi, sai ya cire waɗannan abubuwa, yayi watsi. Saboda matsalar in Allah ya ba wanda ya saya shi, sai dai ya sa kai ta damuwa. To ka yadda kowa ya samu, kowa ya samu. To wannan hasada ce ta motsa. Allah ya ce walam yuha ilai shay'un, ba abin da aka yi masa. Nazalat fi Musailamatul Kazzab. Wa man qala, wani ma da ya sha hasada ya koshi, cha sa unzil bislama anzalallah. Ni ma ba ma mai ane masa ma wahayin ba, shi ya tafi a Allah, shi ta zai iya saukar da abin da Allah ya saukar. Mun ga irin wannan cutar ga wasu da yawa. Wani da ya sha tafi karfinsa, da ya tashi kushe a lamarin Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, taye Shehu Ibrahim ba abin da ya wallahi a garin nan, taye Shehu Ibrahim ba abin da ya kawo, ba abin da ya rubuta. Eh, kaga mutumin da ya zo ƙasarku, garinku, har gida ya muku kamun kaza kugu, yana ku sakat, ba ma a jihar ku ba, a jihar a ƙasar ku yana ku sakat, ya ɓangare, kuma har yanzu yana nan, yana nan. Wai ce ba abin da har ma cika bake, wai rana ɗaya zai iya rubuta diwanin Shehu. Har yanzu ko baiti ɗaya bai rubuta ba. Yanzu ma ya samu dama tun da ana rufe, ya kamata ya yi rubuta misali. Eh, to duk irin wannan kafin ka yi an yi wannan ce ta sa ba za mu bar Ƙur'ani ba, saboda duk tsarin rayuwa gaba ɗayan abin da duk zaka furta wallahi akwai ka cikin Alƙur'ani. Duk motsin da zaka yi yana nan a cikin Ƙur'ani. Yace rana ɗaya zai yi, kuma yanzu dan fankama ce, ƙarya ce. To irin wannan ciwon hassada ce, abin da ya hallaka Yahudawa kenan, abin da ya hallaka Yahudawa kenan, hasada, hasadan min indi anfusihim. Wani gurin zaka je Allah yana ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbik, haka zaka je Allah yana faɗa. Allah ya kare mu. Shi ce sa unzilu, wai shi ma ai zai iya, zan saukar da misala ma anzalallah, irin abin da Allah ya saukar, in dai Qur'ani ne ai za mu iya, haji zai iya saukarwa ma. Allah ya kare mu. Wa humul mustazi'una, waɗannan masu izgilanci kenan ga manzan Allah, masu istihza'i. Amma Allah ta yi inna kafainakal mustahzi'in, mu za mu yi san maka da ar saboda manzan Allah su saura masu izgilanci, munafikan ƙarshen zamani. Shehul Islam yana ya ce haka suka faɗa, launa sha'u la qulna misla hadha. Wai Laraba magane suke ta ai da mun ga dama yau Qur'anin nan mu ma mun ga dama da mun so. To me yasa ba ku so ba? Allah ya kure ku, ya ce fa in lam tafa'alu walan tafa'alu, in ba ku iya ba a zamanin ku to har abada ba za ku iya ba. Fattaqun naral lati waquduha an-nasu wal hijara uiddat lil kafirin. Ba su iya ba, amma suna cewa launa sha. Inda kaji mutum yana cewa ko ga ina ba ku maganganu na koya muku sanin alamun hasada. Yana daga cikin alamar hasada wadda na gaya muku sai dai maimaita. Wani mutum ne ya zo da abin alhairi ko a unguwa ko a gari, ana gaya wani sha zai ai malamai ai sai wani gari, kuma ƙarya yake.
Ai wannan abin da kake ba da labari ai sai suwa ne. In dai kaji ana yaban wane yana da kirki, a take a gurin wani ya ce yo ai malinta ko wannan abin ai sai ka je gari kaza. Ku sa alama, ku auna shi da ma'aunin gano a bacci motsa ta yi. Kun gane karatun nan? Ana ba da labarin wane kaza ne, sai wani a gurin da ake ce yo ai sai suwa ne. To ita ce. Kuna gane ma'auni? Yawa. Ko ai mu ma za mu iya. Ita ce. Yo ai nan kaɗan ka gani, ai abu sai suwa ne. A bacce. Eh. Saboda haka kiyaye. Kiyaye. Suna cewa wai da sun ga dama da za su. To shi ma Allah ya ce duk za mu kama su kuma za mu yi musu azaba. Ran da za mu yi musu azaba ya Rasulullah, walau tara, ina ma za ka ga lokacin da muke musu azaba, za ka zai gani kuwa. Da za ka ga lokacin da izin zalimuna, su azalimai din fi ga maratil mauti, suna cikin magagin mutuwa, sanda aka zo karɓar ransu, duka ta gaba duka ta baya, mala'iku suna tambari da su. Shine wal mala'ikatu basidu aydihim, mala'iku suna jibgar su, suna dukan su. Shine ilaihim bidarbi wat ta'zibi, da duka da azaba. Yaquluna lahum, mala'ikun suna cewa da mala'ikun azaba ba mala'ikun rahama ba. Ta'anifan, dan kurusawa, akhruju anfusakum, ku fito da rayukanku da kanku, ku binciko ranku. Ai ba za su iya ba, bincika za a yi. Dama akwai mala'iku kala biyu, wannan ziyati gharqa da wannan shiqati na shiqa. Su wannan ziyati garka su ne masu fincika fincika, mala'ikun azaba kenan. In ma baka yi aya ba, wannan ziyati garkan, wallahi ko baka jin larabci aka gaya ma wannan ziyati garkan, kai ka san garkame mutane suke yi. To irin su ake turowa masu yi wa manzan Allah hasada, irin su ake turowa masu yi wa masoya manzan Allah hasada. Sai ce za lokacin da za su zo suna cewa fito, ku fito da rayukan naku. Al yawma tujzauna azabal huni, a yau ne za a yi muku sakamakon azabar wulakanci. Yau za mu wulaƙanta ku, yau ranar wulakanci ce. Amma akwai mala'ikun rahama ko? Daga ji wannan shiɗati na shiɗa, kai daga ji na shiɗa nishadi ne yayi. Wannan shiɗati na shiɗa to na rahama ne. To su waɗannan mala'ikun azaba ne. Mala'ikun sai su gaya musu, al yawma, a yau ne, tujzauna, za a saka muku da azabal huni, azabar wulakanci, bima kuntum taquluna, saboda abin da kuke gaya manzon Allah. Kuna ganin annabi iya ba, annabi birge ba, kuma sai kun kirkiro naku. Haka abin yi ko? Sai ce za a saka muku alallahi, kuna kirkiran maganganu kuna cewa Allah ne ya faɗa. Ghairal haqqi, kuma ba gaskiya kuka faɗa ba. Bi da'awar nubuwa, da da'awar annabta da kuke wa kanku, wal ihai, da da'awar ane muku wahayi, kaziban, dan ƙarya kuwa, kuna da'awar wahayi dan ƙarya. Wa kuntum an ayatihi tastakbirun, kuma saboda abin da kuka kasance kuna yin girman kai akan lamarin ayoyin Allah, ta takabbaruna, kuna girman kai. Da za ka ga haka ya Rasulullah lokacin da za a ɗauran su, la ra'aita amran fazi'an, da ka ga al'amari mai muni. Annabi ya gani, kai mai karatu ake cewa da ka ga lokacin da ake bincikar ransu, da ka ga al'amari mai muni. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce,
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة، كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Su masu ja da sayyidina Rasulullah har cewa sun iya, su ma da sun zo da sun faɗa, da sun iya faɗar haka, Allah Tabaraka wa ta'ala zai turo musu mala'iku za su karɓi ransu, suna fincika su, suna dukan su, da cewa yau za su gamu da wulaƙanci. Wa yuqalu lahum idh bu'isu, kuma idan an tashe su ranar alkiyama din ma, yayin da aka tashe su sai Allah ya ƙure su.
Ya ce laqad ji'tumuna, laqad ji'tumuna furada. To yau ga ku kun zo ku kadai. A san kowa shi kadai zai koma Allah. Ko mutuwar yama aka yi, kowa shi kadai zai koma Allah. Yanda bawa aka yi shi kadai, shi kadai zai koma Allah. Ko da a nan duniya ya samu masu ziga, hau ka tafi. In sun gama ziga ka, ka hau, kai kadai za ka tafi. Allah tabaraka wa ta'ala ce za ku zo mana furada, tilo tilo, ɗaya bayan ɗaya, mufridina, guda ɗaya bayan ɗaya, anil ahali, ba iyalan naku, wal mal, ba dukiyar, wal waladi, ba maganar ƴaƴan, inda awar ƴaƴa ne babu, inda awar dukiya ce babu, inda awar mabiya ce, ƴan hauka tafi ko duk babu su. Kowa zai koma Allah. Kama khalaqnakum, kamar yadda muka halicce ku, inji Allah, awwala marra, tun a farkon karo, tun a karo na farko za ku zo mana tsirara masu loba. Wa taraktum ma khawwalnakum, kuma za ku bar abin da muka jiyar da ku daɗi. Khawwalnakum, matayanku, kuyangunku, ƴaƴanku, dukiyoyinku, mun jiyar da ku daɗi, duk za ku bar su. Ba wanda ake binne shi a kabari da gidansa, ba wanda ake binne shi da kabari da matansa, ba wanda ake binne shi a kabari da kuɗinsa. In dai ba waɗanda suke shashanci ba za su sa mutum wai su sa masa bandiran kuɗi ba, wai ya je ya ɗan sai ruwa a can ina. Ai wani da ya ga an yi irin wannan yake, to yanzu a bashi kuɗin, bari bashi ATM, in ya je ya cire a can.
Kenan. Wallahi.
Ko kuwa sai bashi ATM ya karɓi kuɗin su nuna a nan, in ya je can akwai ya cire kuɗin a can. To ɗan adam haka yake komawa tsingaliminsa. Ita rayuwa yanda mutum ya zo shi kaɗai, haka shi zo shi kaɗai. Akwai wata aya da Allah ya ajiye ta, ba aya ta Alƙur'ani ba, dan an ce aya abin lura, ina zuwa aya. Yanda ɗan adam ya zo yana kuka, da ɗan adam ya zo ƙwalla kuka yake, sai ga ƴan uwansa, iyayensa suna ta murna, musamman mata suna dariya ko. To ka yi ƙoƙari, amma ɗaya ba ko ɗaya. Ka zo kana kuka ba san abin da ya dame ka ba. Ƙwalla kuka kake amma ana ƙyalƙyala dariya, ana ta murna, an samu, an ƙaru, an samu ƙaruwa, wa aka samu, mu ko su? Allah ya raya, ai ta hewa ko. To kai ƙoƙari, amma ɗaya ba, 1-0 aka yi maka, kai ƙoƙari ran da za ka tafi kai kuma kana dariyar.
Na'am.
Ran da za ka tafi kana jin daɗi, kana murna ka tafi aljanna. In ka, su kuma me za su yi? To haka duniya take. In ka zo duniya, dariya za ta yi ma, kai kana tsalla kuka a duniya. Idan ka tafi, kuka za su yi. To ya zamana kai ma kuma a can dariyar kake. Kada ka zo kana kuka, suna dariya. Kuma ran da za ka tafi suna kuka, kana kuka. Kaga an yi biyu babu kenan. Ka yi aiki a kanka wanda in ka tafi dariya za ka yi, su kuka suke, amma sai ka koma. Shine abin da Allah yake gaya waɗannan kafirai. Kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku, wa taraktum ma khawwalnakum, kun bar abin da muka jiyar da ku daɗi, muka ba ku na rayuwa, wara'a zuhurikum, bayan baya, ma'ana kun tafi kun bar su. Kun bar su a duniya. Bi ghairi ikhtiyarikum, kuma ba dan kun zaɓa ka ba. Ka san ita mutuwa ba a cewa a mutu. In ka ji mutum yana murna ya mutu, yardajjen Allah ne, kashifi, an nuna masa me zai samu. To a nan bayan Allah, sauran mutane suna ɓacin rai ya tafi, shi ko daɗi yake ji ya tafi. Dan akwai bayan Allah da ana nuna musu komai, an tanaji komai, a ce kar ku ji baƙin ciki kawai. Ita tanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Innal ladzina qalu rabbuna Allahu summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum. Haka zaka ji ana kwantar da hankalinku, ba komai, ba komai, can daɗi nan daɗi. To muminai kenan, Allah ya samu daga cikin su. Shine a nan sun tafi ba dan daɗin ransu ba. Wa yuqalu lahum, za a sake gaya musu tawbihan, dan ƙurustawa, za a ƙure su. Sai a tambaye su a ce, ma nara ma'akum shufa'akum, wai ina masu ceton naku ne? Ina suwa ne? Wannan ai don ƙurustawa ne. Ina suwa nan da kuke ganin su ne gatanku, su ne mabiyanku, ko su ne jagororinku, suna ina ne wai? Ai Allah san ba su. Waye zai rabo? Ka san shi laifi ai ba shi da ubangida. Laifi ai ba shi da ubangida.
Na'am.
Akwai wani labari da ya auku a nan Kano, a wata gidan rediyo nake ji sun faɗa wasu lokuta da daɗewa.
Na'am.
Wani bawan Allah ne aka yi masa haihuwa, ɗansa ya mutu a asibitin Murtala. Sai ya sa ɗan a kwali.
Na'am.
Zai je ya binne. A kwali dai ɗan ƙarami na biskit, sai ya sa ɗan aka nannaɗe masa ɗan zai je kulle. Zai je ya binne.
Sai ya ɗora shi a bayan kekensa. Da ya ajiye keken sai ya tafi zai kamo ruwa, kafin ya zo sai ɓarawo ya ɗauke keken har kwalin. Kawai ɓarawo yana gudu sai sanda suka tare, ga ina na kaje kaza kaza, me a cikin kwalin ne? Ya ce a kayan sana'ata ne. Ce kayan sana'a, sai buɗe mu gani. Wannan buɗe, ana buɗe sai aka ce wannan ne, kace billahi azimu satowa ne. Na rantse da Allah da keken da ai yanzu ya gaya musu shi ɓarawo ne. Ai shi bi mun sauƙi. A nan Kano aka wani abu a gidan wani rediyo ne shi sun faɗi wannan. Eh, a nan to kaga yanzu ai kaga laifi ba shi, kaga ɗaya laifin ne fi ɗaya. Ita ka zo a kafin dararai ne. Dama shari'a tana da irin wani abin da ya fi sauƙi sai a ɗauke shi. Kaga yanzu ya ga 'yan sanda wallahi sato keken nan yayi. Shi ya fi sauƙi a koma asibitin Murtala. Za a san wanda ɗan sai mutu. To laifi ba shi da ubangida. Saboda haka idan ma akwai masu ziga su sa zo gaban Allah sai ga mu. To amma gashi Allah yana tambayar su, kaga dan kurewa ne ai. Ina waɗanda suke ziga kun? Ina waɗanda suka hallaka ku? Suna ina? Ma na rama akum shubakum, ba mu gama su can naku ba gumakan ko waɗanda kuke bauta din. Allazina za'amtum, wanda kuke riya annahum fikum, cewa suna cikin ku, fi siqaqi batukum, cikin wato cancantar ku bauta mu, suna ina? Ba wanda zai zo. Shuraka, wanda suke zama abokan shirka ga Allah, suna ina? Laqad taqatta bainakum, yanzu fa kowa ya baran bara. Ko shaidan in ya zo ya zuga kafirai, in ya ga mala'iku suna sauka sai ya gudu. A nan ta yake cewa inni akhafullah, in ya ga ta bare sai ya ce shi ma tsoron Allah ke. Sai Allah yake cewa to suna ina? Ai ba zo ba. Laqad taqatta bainakum, hakika saduwar ku, muwasala, saduwa da ku yanzu ta yanke, ba ku ba su. Wa dalla ankum ma kuntum tazumun, abin da kuke riyawa ɗin nan su alloli ne, yanzu babu, ya bata, ba zai zo ba. Shine fi duniya, a nan duniya. Laqad ji'tumuna furada, shul islam ya sake mai ta a nan waccan aya, kun zo mana ɗaiɗai ku. Shehu Ibrahim zai faɗi irfani ne a nan, tunda kaji ya sake maimaita ayar. Shul islam ya ce dariqut tauhidi, ita hanyar kaɗaita Allah, dariqul ma'rifa, hanya ce ta sanin Allah, tajridun, sai an samu kaɗaituwa tukuna, wata faridun da wato tajaridun kwabewa daga komai, wata faridun da kaɗaituwa, wata tauhidun da kuma kaɗaituwa. Wato ya ce at-tajridu, abin da ake kira tajridu, wato mutum ya kwabe an jami'il khalaiqi, ya fice daga dukkanin halittu. Wa tafridu da kadaituwa, tafarrudun an kulli ahlin, mutum ya kadaita daga duk wasu ahlai wa malin da dukiya waladin, ya zama na Allah kadai ya sa a cikin zuciyarsa, shine tafridu. Yace yubiqillaha, bawa ya wanzar da Allah, shine wa tauhidu, shi ko tauhidi yubiqillaha, bawa ya wanzar da Allah wahdahu shi kadai fil qalbi, ko yubiqillahu, Allah zai wanzu wahdahu shi kadai fil qalbi a zuciya, la sharika la, ba abokin tarayya gare shi. Albidayatu fil nihaya wa nihayatu fil bidaya, wato farko tana komawa ƙarshe, ƙarshe tana komawa farko. Haka duniyan ma take, yanda ka zo kai kadai haka za ka koma kai kadai. To ka yi ƙoƙari ka kaɗaita Allah a cikin zuciyarka. Al-insanu wulida mujarradan, shi ɗan adam an haife shi shi kaɗai tilo, laisa inda hu hirqa, ko tsimma ba shi da shi, ba wanda aka taɓa haifa da riga. Tasuru auratahu, da za ta ci al'aurarsa. Wasa yarji'u ila Allah Tabaraka wa ta'ala, da sannu bawa zai koma ga Allah madaukakin sarki, kazale kamar haka. Wan nihayatu fil bidaya, ƙarshen ta koma kamar farko kenan, ƙarshensa ta koma kamar farko. Iza tajarrada al'ana an kulli shay'in, idan bawa ya kaɗaitu tun a nan duniya, ya fitar da komai daga zuciyarsa. Ai mai sallah ma mai adar ya ce za ta ce ila salati fa farriji qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washtakil bi muraqabati maulaka. To haka ake so ka wanzu a duniya, ka kaɗe komai ka bar Allah cikin zuciyarka. Da khala jannatan, wanda ya haka sai ya shiga aljanna ta ma'arifa, shine khalastu min al-ishraki wa shirki wal wana ila jannatil irfani hurran muqanna'a. Khalastu min al-ishraki, na kuɓuta, na tsira, na tsarkaka, min al-ishraki, daga tarayya ga Allah, wa shakki da kokonto, walwana da rauni, ila jannatil irfani, zuwa aljanna ta sanin Allah. To bawa idan ya karkade komai ya wanzar da Allah cikin zuciyarsa, sai ya shiga aljannatin a nan hadira, la yashtaqu ila aljannatil muntazira, shi ba ma ya shauki zuwa aljanna ta gaba saboda ya samu Allah. Inna Allah
إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى توفكون.
To za a shiga cikin maganar tauhidi. Allah Tabaraka wa ta'ala zai bayyana mana kansa da kansa.
Na'am.
Yanzu magana irfani za a shiga, sanin Allah.
Na'am.
Inna Allah, shi Allah faliqul habbi, shine mai tsago ƙwaya.
Na'am.
Allah shine mai tsago ƙwaya daga cikin kara. Karan nan na dawa ne, karan nan na gero ne, karan nan na maiwa ne, karan nan na masara ne. Faliqul habbi, wa yake tsago ƙwaya daga ciki? Allah shi yake aikin. Wannawa, Allah shi ke tsago ƙwallon dabino daga cikin sandan itacen dabino.
Na'am.
Ba mai yin wannan sai Allah. Da mutum zai zo ya shuka ya ta zuba ruwa, da zai tsaya ba zai garin da za ta fito ba. Ya zira mata ido wai ga sanda take motsawa. Ko ya zo ya shuka wani abin shuka ga wai lokaci ai jiya na ga an dan ja karan. Wannan ka sashi daga cikin makaryata. Allah shi ya san sanda yake ja, ko ba ka ba? Isha ina jiya da na sawa garan da nan ido a gabansa na kwana na haska tocila ina gani sanda yake motsawa. To wannan gizo kenan. To Allah shi ke wannan. Shi ne yake fito da ƙwallon dabino daga cikin wato sandan dabino, shi ke fito da ƙwayar hatsi daga cikin karan hatsi. Shaƙul habbi anin da bata daga wato yake fito da ƙwaya daga cikin tsirrai. Wannan wa ƙwallon dabino anin nakali daga cikin wato itacen dabino. Yukhrijul hayya, Allah shi ke fitar da nan an wai ta gaiba kenan. Wato yukhrijul hayya, Allah yana fitar da rayayye minal mayyit daga matacce. Kal insani wa tsairi, kaman mutum da tsuntsu yana fitar da su ne minan nudufati daga dugon mani wal baydati. Kaga yukhrijul hayya minal mayyit. Anan idan Allah ya fitar da dan adam, idan Allah ya fitar da dan adam daga cikin mani, shi mani ai matacce ne, amma an halicci mutum daga cikinsa. Shi kwai ba mai rai ba ne, jamidi ne, amma an fitar da ɗan tsako daga ciki. Yukhrijul hayya minal mayyit kenan. Ko kuwa Allah yana fitar da wato mutumin arziki daga jikin wanda yake mutumin banza, ko ya fitar da musulmi daga tsatsan wanda yake kafiri. Allah yana yin wannan. Ko Allah ya fitar da malami daga tsatson wanda yake jahili ne. Da Allah yana wannan, tunda ma'anonin suna da yawa. Yawa. Wa mukhrujul mayyiti, kuma Allah shine mai fitar da matacce min alhayyi daga raye, shine annudufa wal bayda. Allah yana fitar da digon mani ko kwai daga jikin wato mani daga jikin dan adam. Kaga raye ne ya haifu, matacce ne fita daga raye ana. An gane? Kwai da ya fita daga jikin kaza, matacce ne ya fita daga jikin rayayye. To duk dai za ta sake komawa kan wancan ma'ana. Wato na banza ya fita daga jikin mutumin kirki. Da Allah yana wannan. Shi Allah fa'alu lima yuridu. Ba magana cewa wane ya haife ni, wane ya haife ni. Almar'u min haisu yujadu la min haisu yuladu. Shi dan adam a inda aka same shi ba wace inda aka haife shi ba. Allah bayan da baya juyawa. Har a cikin annaba an samu wanda suka haifi wanda ba mutanen kirki ba. Ala sabil misali annabi Nuhu alayhi salam shine min alhayy zalikum. To me yin haka fa, me yin haka, mai tsago ƙwaya daga jikin kara, mai tsago ƙwallon dabino daga jikin sanda dabino, shine Allah. Me yin wannan Allah kenan. Fa anna tufakun. To yaya ake juyar da ku? Yaya kun san haka? Kai malam, yaya ka san haka? Kai musulmi, yaya ka san haka? Idan ka ga wani rayayye ya fito daga jikin matacce, kuma ka dinga cewa ai mu yadda ba. Ko ba a yin haka? Ana haka. Wancan wani gida ne, gida ne na malamai ba ne, gida ne na jahilai ne, na almajiri, amma sai Allah ya ba su baiwa, wani malami kuma ya fito daga gidan. Ko wata kabila ce wadda ba santa da malinta ba, ba santa da salaha ba. Ina ruwan Allah? In ya tashi ba su mai salaha baya yi? To ya gaya ma tun a cikin Qur'ani, kaga gare ka ta Allah. In ka ta Allah wahala zaka sha. Akwai ta Allah gaba da gaba da baki, akwai ƙaryata Allah a aikace. Ma'ana Allah ya abu ka dinga nuna ba ai ba. Yanzu idan Allah ya ba wanda ba bai gaji abu ba abu, waye abu?
Sai ka saka na ai ba za mu yadda ba, ai mu muka gaji kaza, ai ba wanda suka isa su, ai abu sai na gidan suwa ne. Ba karanta ba kenan. Ba karanta ba, ko kuma ka karanta son zuciya sa ka taki. Ai sharri kala biyu ne, jahilci, son zuciya ko? To shi dai Allah tabaraka wataala shine yake fitar da raye daga matacce, kuma ya fitar da matacce daga raye. Inda kake ganin kun gaji kaza, kun yi kaza, ku kuma duk sai a sa duk ku mutu. Ba wai mutuwa waccan ta tafi kabari ba, a'a, an ɗauke wannan hazakar da fasahar, an canja mata guri. Ko ba canja gurin? Abin da yawa Yahudawa kenan. Yahudawa cika baki suke, saboda tsaba cika bakin ba Yahude za su ke cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Wai su yanzu ma ba ma magana, a'a, su yayan Allah ne. Kaga shi lam yalid wa lam yulad. Su abin da Yahuda suke ɗauka, su yayan Allah ne, masoya Allah. Su suna ganin su suka samu kawai. Allah ce ƙarya kuke, bal antum basharun mimman khalaq. Yanda kowa yake haka kuke. Kai dai tashi kure su ma sai ya ce to ku tsaya. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan. A cikin ummiyan wanda bai san karatun ba, bai san rubutun ba, mun yarda ba su da karatu, mun yarda ba su da ilimi, to amma mun ba su annabi shakundum, kuma ya fi ku, ya fi iyayenku, ya fi kowa, shine sai na Rasulullahi. To daman wannan sunnar Allah ce. Wallahi musulmi in bai san sunnar Allah ba zai sha wahala. Malami in bai sallama wa sunnar Allah ba zai sha wahala. Sunnar Allah abin da ya ga dama yi yake. Inda baka taɓa tsammanin abu ba sai ya fito abin, ka ce a'a, Allah ya ƙara abin ƙarfi. Kana a'a, Allah yana ƙara abin ƙarfi, saboda ya kurijil hayya min al-mayyit kuma kurijil mayyit min al-hayy. Allah kenan. Zalikum Allahu rabbukum. Wannan fa shine Allah.
Na'am.
In kana neman sanin Allah, wannan shine Allah. In ji Allah. Ko ba ka ya ce ba? Zalikum, wannan mai yin aikin Allah shine Allah. Fa na tuba ko to da Allah ina kuka kai hankalinku? Sai a juyar da ku. Sai a juyar da ku. A ce ai abu dan wayewa ne. Dan waye. Kaga wannan jahilci ne. Ka guji Allah. In Allah ya ga dama sai dandake ka. Ko dan waye? Wannan daga ina? Su waye suka daure masa gindi? Almajir malikul muluki idza wahab. La tasalanna an sabab. In Allah ya baiwa ba a cewa dan me. Dama sai da ya sa wa kansa ka'ida guda biyu shi Allah. Na farko sa ya fa'alul lima yurid. Me aiki ne, siga ce ta mubalaga fa. Fa'alul lima yurid. Me aiki ne ga abin da ya nufi. A wani gurin kuma sai la yus'alu. La yus'alu amma ya fa'al. Ba a tambaya in yi kaza. Saboda haka maganar da ake lahajarta a cikin al'ummanmu tana da ɗaci, tana da ɗoyi. Ɗan wayewa ne, jikan waye, a gurin waye karatu, kowa na ai bako ne, yaushe ya zo, ba ruwan Allah da wannan. Idan ka zo ka ce ɗan waye, to kai kuma da ka kuma ɗan waye. Shi babankan shi ɗan waye, shi uban babanka shi kuma ɗan waye, shi uban kakan muranka. Ya zamu koma gurin Annabi Adamu duk gaba ɗaya. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi ataqakum. Turawa da ba musulmai ba suna amfana da baiwar halitta, ku kasa amfana da baiwar halitta, wai sai kun tambayi a ina take. Shi kuma za Allah ta yi alhikmatu dallatul mu'min aina ma wajadaha akazaha, ko aina ma wajadaha fa huwa biya. Wannan kalmar dan waye, almajirin waye, muridin waye tukuna, a sai ka san da in Allah ne ya masa madadi fa. Aisha Ibrahim Shah alaihi salatu wa salamu analu ata lam yakun bi shara'i. Ba ka yi faɗa ba? Ta zan samu wata baiwar da ba sharaɗi. Duk sharaɗin da ake bi a samu na yanki. Rubba makamulin shahiran situ fawqa ladami kam kadimin sara makaluman wa shaykan sara ami. Duk ba shi ma ya ga mana faiba ake sha zamanin ta ne. In ba ka sai ta nike ka ta baka da bakin ciki. Allah ya kare mu. Saboda haka zalikum Allahu rabbukum. Abinda Allah ya karantar da mu a tauhidi a Alqur'ani, yana fitar da rayayye daga matacce, fitar da matacce daga rayayye. Inda akwai sai ya sa babu, inda babu sai mai da ta akwai. Haka sunnar take. Annabi Musa alayhi salam ya akai su bi ne Annabi Musa alayhi salam, amma ya zo ya gagari Fir'auna da mutanansa gaba ɗaya hallaka su bi ba. Amma ta suke aluminu liba sharaini, yanzu ma zo mai imani da wasu mutane guda biyu, wa qawmu malana abidin, mutanen su ma fa bayin mu ne. Kaji da Allah ya tashi abun sai ya nuna ƴaƴan bayi su suka zo suka hallaka ƴan gari.
To wannan aikin Allah ne, a kiyaye wannan. Yawwa, da Allah don annabi, al'ummanmu, musamman al'ummanmu suna da irin wannan lahaja. Wallahi ba tauhidi ba ne, wallahi ba sanin Allah ba ne. Daman gwanitar Allah, abin da kake ganin ba zai yiwun ba, sai ya yiwu. Su Yahudawa ta suka yayan Allah, sai Allah ya kawo maraya, kuma maraya ne ya gagare su. Waye marayan? Sayyidina Rasulullahi. Amma Allah ya zo ya buwayar da shi duniya da lahira. Muna godiya ga Allah. Sanin Allah shine sallamawa Allah. Wato abin da ake nufi, bawa ya san Allah, duk inda ta juya, muradi muradul haqi wal abd kalkala. Duk inda ta juya, kakka tsaya kai hasada, kai biyayya kawai. Zalikum Allahu rabbukum fa anna tufakun, kaifa tusrafun. Shawul islam ana ya ce fa kaifa tusrafuna, ta yaya yake juyar da ku anil iman, daga imani, ma qiyamul barahin, tare ku da tsayawar hujjoji. Kana da awar ma'arfa, kuma abu ya bayyana ka sallama Allah, ka dinga cewa wai sai ka san ta inda abun ya biyo. Ya kana da awar sufanci, kana da awar ma'arfa, kana da awar ihsani, kana da awar sallama Allah, kaga wani abu wai kake tambayar ta ina aka yi haka. Wa Allah kake wa haka? Abin ba da muke kenan, muna luguguta wannan magana ce saboda wani point ne babba. Mutane suna cikin haɗarin yin abu su ga baiwar Ubangiji wai ɗan waye, ɗan waye. Allah ce kai kuma ɗan waye, eh, kai kuma kai ɗan waye, baƙo ne. To kai kuma babanka daga ina ya zo? In babanka ubansa daga ina ya zo? A tafi a tafi, wata kilma sarkin tauyi Allah ne. Duka irin waɗannan abubuwa suna kasancewa cikin Allah raba mu da irin wannan bunuwa bala'i ta halakar da Yahudawa. Allah ya saka shi Malam Tijani.
Amin.
Ɗan Usmanu. Zaki hanya ka ɗaya. Yace kawai tsaya lanar da ilma wal intisaba a cikin Tuhfatul Atba fi radd manzumatu ulil niza. Tuhfatul Atba a cikin yake kawo wani baiti, yake cewa lanar da ilma wal intisaba. Yace ku tsaya jama'ar Kano da na Najeriya da ma duk wanda ya ga littafin, ya ce ba ma da'awar ilimi. Ka kalli zaki irin Shehu Tijjani Mai Zo, ya ce lanar da ilma, ba ma da'awar wani ilimi mu, wal intisaba, mu ba yan kowa ba ne. Wallahi aka Shehu ma Tijjani ya ce lanar da ilma wal intisaba, mu ba ma da'awar wani ilimi kuma ba ma da'awar mu yayan wani. Wa inna ma naltamisu sawaba, in daidai inda daidai take nan muke nema, kuma mun gamu da ita mun karɓa. Ina wanda ya da'awa ilimin? Ana kulle Qur'ani Shehu Jaha, don wannan ba Qur'anin Allah ba ne da manzo Allah. Allah ya kare mu. Saboda haka ai hattara yan uwa, an samu arziki na Allah na manzan Allah, an samu arziki na Shehu Tijjani, mutane mun samu arziki na Shehu Ibrahim, amma mu daina ƙoƙarin tare masa fairarsa. Faira fa ta gama duk halitta fa. Faibuhu qad amma hatta nalahu kullul anami. Shehu Tijjani da ya san faira ta yayi nalahu kullul anami. Ko bera ka gani ya samu fasaha karkari, an daina kama shi da tarkon ƙarfi.
Na'am.
Eh? Faira ce. Ai yayi wayo. Sai an buɗe masa, wai zamani ne na soho. Eh, ya gano kaza. Ya gano kaza. To ka gane wannan. Kullul anami. To ballantana mutum sara makhaduman. Ruba mamlukin malikan sara marfu al maqami. Ba sharadi. Ai mu abin da Shehu, ko da yake azumi da yana nan zuwa, za mu yi fasara diwani insha Allah.
Na'am.
Abin da Shehu Islam ya ce fa inna madihi lil amini tariqatun li idraki faidin dunahu kulli sabiqi. Kun ga wanda nake wa manzo Allah, wallahi tariqatun sai ka ta munakkara.
Na'am.
Tariqatun wata sabuwar hanya ce. Wai da ko da ka karɓi tariqa Shehu Tijani, lazumin safa, lazumin yamma, wazifa, zikirin juma'a, duk an yadda. Istighfari, salatin annabi, la gaskiya dan dariƙa ne kai. To amma kai kana dan dariƙa, ni na dan dariƙa, sai nake taiban annabi kuma da diwani.
Na'am.
Sai Shehu Ibrahim ya ce to wanda yake maimaita diwani to yana kan wata kuma sabuwar hanyar da kowa ma bai sani ba.
Na'am.
Fa inna madihi lil amini tariqatun. Ba ta ya tariqatu ba, ai larabci ne.
Da.
Fairar da kana yin faira, to amma baka yawan yaban manzo Allah. Sai ce li idraki faidin, dan riskar wani kuma faira kuma dunahu kullu sabiqi, ko an wuce kan ga kama diwani sai ka wuce mutane.
Wallahi mun hau wannan hanyar. Da mun ga layi da yawa a gaban mu yanzu fi
Ja kwana.
Ta sama. Tuntuni aka wuce. Lidraki faidin dunahu kullu sabiki. Haka na tambayar a ina gaje a dashe ka da sanda, baka san sanda da aka dashe ka ba. Zalikum Allahu rabbukum. Haka Allah yake. Fa anna tufakuna, ta yake juyar da ku? Falikul isbahi, ja karatu.
فالق الإصباح وجاعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم.
Falikul isbahi, Allah shine mai keto asbahi. Wato asba da yawa kenan. Subuhu sunanta mufradi ne. Asbahi jam'in asubobi da yawa, shi ke keto ta. In bai keto ta ba, ai ya tambaya a cikin ayoyi. In ja'ala Allahu alaikum al-laila sarmadan man ilahun ghairullahi yatikum bidiya. In Allah ya ce ai ta dare har abada, akwai wani technology da zai ce a gari waye? In Allah ya zo ce ai ta rana har abada, akwai wani technology ce dare ya zo? Allah dai shine mai keto asubobi. Shaku umudu subi, shi ke keto ginshikin nan na alfijir. Wajailul layl shine mai sanya dare sakanan dan ku nutsu. Waje annan laila libasa waje annan lamukum subata. Mun sanya dare dan ku nutsu. Yaskunu fihi al-khalqu, halitta ta natsu ciki, min at-ta'abi, daga gajiya. Washamsa shine mahalicin wato rana, wal qamara, da farin wata, husubanan, shi ya sanya rana da wata husubanan a lissafe. Wannan yafi wannan mintoci, wannan yafi wannan mintoci. Wata rana su kunnan doki, wannan ya saba wani, wannan ya saba wani. Lokacin sanyi dare ya fito, lokacin zafi rana ta fito. Shi sa manzo Allah ya ba mu wannan kaida, ya ce ash-shita'u rabi'ul mu'min, kasura naharuhu fasamuhu fadawala layluhu faqamuhu. Wani lokaci kuma su kunnan doki. To Allah ne ya sanya su haka, rana da wata ya jariya ne suna gudana bi subhana alissafe, ayyata aqabani, suna wato shifting, wannan ya biye wannan, wannan ya biye wannan, ba sa makara. A hannun Allah abin yake. Amma kai yanzu hasken rana da a ce a dukiyar Najeriya ke, wata rana ta wuta babu, sai dai ku ta zama a duhu. Amma a gurin Allah yake. Iskar nan ta oxygen inda hannun sauran masu ƙasashen duniya da kuke kallo na kuma mana abuwa Najeriya muke. Wani lokaci sai ga an daɗe ba wuta, wani lokaci wani gurin ba ruwa, asibiti wani lokaci ba magani, amma dare da rana da iska da za a shaka Allah sai bata available. Allah da sai ake da an sha wahala, da katin kan ya ƙare da za ka sha wahala, mutuwa za ka yi. To Allah ne ya sanya waɗannan ya ta'aqaban, dare da rana suna ta gudana, suna minwali, wannan ya bi wannan, wannan ya bi wannan. Na'am, zalika, wannan abin da muka ambata, taqdirul azizul alim, wannan gwaji ne ya dora sa kan minwali ne, shi mabuwayi gwani masani shi ya dora sa kan shi sa ba sa makuwa, shi sa ba sa makuwa dare da rana. Eh, dare da rana ba sa makuwa. An gane ko? Wani zai ce ai ana yin dare biyu, haka ya so. Wani lokaci wata ya rashin lafiya ta wani lokaci, wani lokaci rana ta rashin lafiya, haka ya so. Shi ma wani ilimin ne a ciki. Akwai abin da kake so ake so ka gane. Rana da wata ba sa rashin lafiya dan mutuwar wani ko dan rayuwar wani, a'a, ayoyi ne daga ayoyin Allah dan ya tsorata ku, ku daɗa komawa zuwa gare shi. Yake musu haka. Al'alim, masani kenan ga halittarsa. Allah ya ce
وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
Har yanzu fa Allah ne. Kwarai da gaske, har yanzu Allah ne yake gaya maka, yake gaya mana. Huwa allazi, shine Allah da ja'ala lakumun nujuma, ya sa muku taurari, litatadu, taurari kenan. Wasu na cewa tarmami ko? Eh, amma mu da Hausa Kano taurari ko? Tauraro yake ba tamraro suke da togo. Tauraro a tafi dai wanda muka saba din. Eh, wani watakila daga cikin su ya taba ni yau. Eh, yan wajen nan arewa arewa nan ne ko? Wajen ƙarshen Sokoto ne ko wajen Nijar ɗin nan. Tamraro suke cewa ko tarmami, tarmamo. To aje ba tabarmi ba ko? To nujuma taurari, litata dudan ku shirya biha da su.
Fi zulumatil barri, a cikin duhwai na doron ƙasa kuna tafiya da dare, wal bahari, ko kuna kogi. Wannan na zahiri kenan.
Na'am.
Taurari na hakika bayin Allah, waliyai wanda za su nuna muku hanyar Allah. Ko kuma ma taurarin ka faɗa yanzu, wai technology ya zo da tauraron ɗan adam ake magana. Yanzu duk wannan abin da ake gani namu duk tauraron ɗan adam ne haska shi. To tauraro dai asali gashi nan a sama, amma haƙiƙannin taurari bayin Allah, haƙiƙannin tauraro ko tauraron Allah shine manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, ka san mutane sun san tauraron ɗan adam, amma tauraron Allah shine sayyidina Rasulullah. Was sama'i wat tariq wa ma adraka ma tariq, an-najmu saqib, tauraro mai haske, sayyidina najmu saqib. Tun a cikin dalailul khairati Shau Jazuli sai da ya kama da cewa wannan annajmu saqib din Muhammadu Rasulullahi, sayyidina najmu saqib sallallahu alaihi wasallam, shine tauraron Allah, shine tauraron da yake haska halitta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Annujuma ya sa muku taurari saboda ku shiriya a cikin duhun dare in kuna doron ƙasa ko kuna kogi a lokacin da kuke tafiya. Kada fassalnal ayat, hakika mun yi dalla dalla, mun bayyana ayoyi, hujjoji a bisa ikonmu, amma fa liqaumin ya'lamuna, ga malamai.
Na'am.
Sai ga malamai. Qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun inna ma yatadhakkaru ulul albab. Ga malamai. To Allah hada mu da malamai, mu riƙi malamai. Su malamai sai da su ake tafiya gurin Allah. Kada mutum ya ce saki kowa ka kama Allah, ya cuce ka, dan zai sa ka yi ridda har annabi ya sa ka saki. In aka yi kaso ne ce saki kowa ka kama manzan Allah, babu ta inda za ka kama manzan Allah ka san annabi sai da malam, sai da malam wanda ya san magan al'ulama warasatul anbiya. Annabin ne ya faɗu haka, al'ulama warasatul anbiya, warasul ilma man akhazahu akhadha bi hazzin wafirin. Kada wani ya zo ya kuskure ya ce saki kowa ka kama annabi, ƙarya yake yi. In ka yarda shi ma ba annabi ba ne. An yi irin waɗannan abubuwa duk ƙarya ta ƙare. Mu muna da malamai. Idan ka tambaye ni shehi na Shehu Malam Ino Madabo, ga Shehu Malam Tijjani nan wanda mun karu da su, muna karuwa da su. Daga nan a tafi irin su Shehu Ibrahim, daga nan a tafi gurin Shehu Tijjani Abul Abbas, daga nan a tafi Kat. Haka yake. To da tsani ake tafiya gurin manzon Allah. Kowa ya san malamin sa. Shi yasa kullum muke karanta waɗannan littattafai na malamanmu. Ba wanda aka hana ya karanta littattafan malaman, saboda ka riga ka san inda aka dosa. Ko da wani ajanabi ya ji karatu mun ci karatu ya ce ai daman ɗan kaza ne. Yanzu na ce ma a Shura TV ake kallon mu, Shura ta ɗariƙa Tijjani a gaji. To amma ai kullum kai da gaji ba ta aka kullum sai ka karɓi ɗariƙa ba anan. A alƙur'anun da hadisin manzan Allah ake gaya ma. Iyakaci ita ɗariƙar me take aikatawa? Istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. A cikin alƙur'ani da hadisi istighfari yake, a ciki salatin annabi yake, a ciki la ilaha illallah. Na fata fahimta. Kowa ya riƙe malamin sa. A haɗa inda aka haɗu, inda muka samu saɓani riƙe ra'ayinka riƙe nawa. Wannan bai ce masalaha. Amma ka ce Allah ya haɗa kanmu gaba ɗaya akan manufa ɗaya. A zamanin sahabbai ma ba haka ba. A zamanin sahabbai ma ba haka ba. Suna da fahimtoci daban-daban, amma su ba sa kafirta junansu. To abin da muke fata ga waɗanda ake da saɓanin ra'ayi, kai mu haɗa inda muka haɗu. Mun haɗa a la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, mun haɗa a sallah, mun haɗa a azumi, mun haɗa a zakka, mun haɗa ba wanda yake shakkar wannan, mun haɗa a alƙur'ani, mun haɗa a alƙibla. To mu haɗa irin wannan. Abin da muke da saɓani, wannan saɓanin ra'ayi ne, riƙe naka ra'ayin, ni ma in riƙe nawa. Kar ka zagi nawa, kada in zagi naka. Kada ka zo ba gaira babu dalili ka ce a jama aya ka sani a wuta. Ba ka da wuta, ba ka da aljanna. Ina fata fahimta. A nan gaba da karatun ya yi faɗi a yau, za mu zo wala tasubbul lazina yad'una min dunillahi wa yasubbullaha adwan bi ghairi ilm. Wanda suke bauta ma abin da ba Allah ba, kaka zo ka zagi abin da ba Allah ba a gaban wanda suke bauta wannan abu. A ka'idar nassin Allah da Alqur'ani, mutum ko kadangare yake bautawa, kar ka zo ka daga jangwalagwada ka ce Allah tsine jangwalagwadan nan, zai fa zagi naka. Waye zage shi? Kai ka zage shi. Ba ba haka ba? Allah ya hana zagin dodanni a gaban masu bautar dodanni. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Idan ka zo ka zagi jangwalagwada, kadangare kenan, a gaban masu bautar jangwalagwada, wa za zaga? Allah za zaga. To kai ka zage shi. A nan ne fasarar Shehu Islam ya ce kaga da yawa akwai abin da yake ibada ce, amma in za ta jawo barna sai ibada kuma ta zama barna.
Da wannan nassin Shehu ya yi bayani akai wanda za mu samu sati mai zuwa insha Allah, saboda satin ai zai zo ba a shiga tafsirin azumi ba insha Allah. To yan uwa, za mu tsaya ana saboda yanayin lokaci. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kai mai kallon mu kai tsaye a yanzu ta shafin Shura TV ko shafin Zola ne Yusuf ko Kabiru Sunusi ko shafin Zawiyar Malami mai Diwani, ko wanda zai samu wannan karatu a shafin WhatsApp ko ainihin YouTube ko shafin Telegram, duka dai daga wannan karamar zawiya jaririya ta waɗannan 'yan almajirai kolawa wadda take unguwar Tudun Wada cikin karamar hukumar Nasarawa a cikin birnin Kano ta arewacin Najeriya. Abubuwan da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda mai kuskure, Allah ya fi mana. Alfarmar sayyidina Rasulullahi, Allah ya ba mu sallama wa abin da Allah ya yi.
Amin.
Allah ya ba mu sallama abin da Allah ya yi.
Amin.
Allah ya cire mana hassada, Allah ya cire mana kyashi, Allah ya cire mana mugunta, Allah ya cire mana mugun halin da za mu ga wana ya samu alhairi amma sai mun zo mu nuna shi ba kowa ba ne. Kaga hasada ce wannan. Wani ya samu alhairi, ka ce Allah ya sanya alhairi, shikenan. Amma ka zo ka dinga cewa ai bai isa ba, ai ba shi ba ne. Wannan ko daga manya ko babba ne haka, akwai kuskure a ciki. Allah ya yafe mana duk gaba ɗaya dan alfarman da Allah. Ga lambar waya nan 07036 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.